'Yan uwa, mun dawo kan karatunmu na darasin tarihi, darasi daga tarihin musulunci, zama na biyar. In ba a manta ba, a zaman da ya gabata, makon da ya wuce, wato muna magana ne akan ‘ya'yan Annabi Adam ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam, wanda yake haifa a tagwaye, wanda Alkur'ani ya ba mu labarin su cikin Suratul Ma'ida, yana cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين." Cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka ba su labarin wato ‘ya'yan Adam iz qarraba qurbanan, na bai ibn Adam da lake iz qarraba qurbanan, ‘ya'yan Adam guda biyu, wato waɗanda da Ƙabil da Habil. Malaman tafsiri sukan ba mu labarin cewa Ƙabil da Habila su ake nufi. Wato bayan sun isa aure, tun da dama a wancan lokaci ba wani family daban da Annabi Adam zai je nemi aure. In zai nemi aure, dole sai dai nema wajen wato ‘ya'yan, sai dai nema wurin su ‘ya'yan familin, wato sai dai Annabi Adam Allah ya gwada masa, tunda tagwaye yake haifa, kowane cikin tagwai ɗaya yana ɗauke da namiji da mace, kowanne namiji da mace. To a ɗau namijin cikin farko a haɗa da macen ciki na biyu, a ɗauko macen ciki na biyu a haɗa da mijin ciki na farko, kaga an saba kenan, shine aure. To Allah da jarabawa da yake daman bai ɓoye mana ba, dalilin kawo mu duniya kenan: Wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun halicci mutuwa da rayuwa ne, in ji Allah. Allah nan shi ne halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku, ya ga wane ne ya fi kyakkyawan aiki. Ya ce abinda duk kuka gani na kayan kawa a bayan ƙasa, Allah ya ne don ya jarrabe ku, waye ya fi kyakkyawan aiki. To don haka, saboda jarrabawa irin na Ubangiji, sai ya sa ita abokiyar aihuwar Habil ita tana da rangwamen kyau, abokiyar haihuwar Ƙabil kuma ta fi kyau. Kaga abokiyar tagwai ɗin Ƙabil ita ce matan wa? Habil kenan. Kamar yadda abokiyar tagwai ɗin Habil mai rangwamen kyau ita ce matan Ƙabil. Sai ya ce shi bai yadda ba, dama Annabi Adam ya fi son sa ne, shi ya sa ma yake so ya zaɓi mai kyan, ba mai raba shi da wacce aka haife su tare, ita zai aura. Aka yi ta jayayya. Annabi Adam ya ce masa hukuncin Ubangiji ne, ce shi ba bai yadda ba. Sai ce to shikenan, Ubangiji zai muku shari'a. Sai Allah ya saukar da hukuncin da za a musu cewa kowanne a cikin sana'arsa ya ɗauko baiko ya kawo Allah. Ma'ana, kai Ƙabil me sana'anka? Sana'arsa noma. Kai kuma Habil me sana'arka? Sana'arsa kiwo. To kowa ya ɗauko wato wani baiko da zai ba Ubangiji, wanda duk Allah ya karɓi nasa baikon, to shi ne yake da gaskiya, shi zai auri matar da tafi kyau ɗin. Shi kuma to da haka shi Habil sai ya zaɓo rago ƙosasshe mai ƙaho. Abinda za ka yi wa Allah dole a zaɓi wanda ya fi kyau dama, haka ya kamata. Shi kuma Ƙabil ya rarumo harawa da ɗan abin da ya sauƙaƙa shi a wurin ba ma dole bane, ya rarumo abin da ya ce gashi ya kawo, suka ajiye kan duwatsu. To dama a ƙa'ida lokacin idan mutum zai ba wa Allah bai ko ya ka ɗaura a dutse, wuta ce take saukowa daga ƙasa ta zo ta cinye shi. Ne yake cewa Yahuda ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina: alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya alƙawari da mu cewa kar mu yadda mu imani da wani annabi har sai ya zo mana da qurbani, wato baiko wanda wuta ta ci. To in ya zo mana da shi, to shi ne sai mun yadda kenan. In ya zama da ƙurbanin da wuta ta ci, to a nan mun yadda shi annabi ne.
Haka ne Allah ya haka da su, amma ya ce musu banda Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan ba sai sun zo da qurbani ba. To irin wancan qurbanin ne Qabil da Habil suka kawo. Da suka kawo, sai wuta ta sauko, sai ta ɗauke ragon Habil ta yi sama da shi, alaman nasa a karɓa, shi kuma Ƙabil ba a karɓi nasa ba. Wannan rago shi Allah ya ajiye shi a cikin aljanna, ya yi ta kiwo shekara dubbai, har lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya jarabe shi da ya je ya yanka ɗansa Ismail. Da ya je zai bi umarnin Allah wajen yankawa, Allah ya kira shi, wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bizibhin azim. Cewa a lokacin Allah ya fanshe shi da wannan abin yanka mai girma. To shi kuma Kabil da ba karɓi nasa ba shine walam taqabbal min al-akhar. To da ya ga ba karɓa ba, shine ransa ya ɓaci, sai ya yi alƙawarin, ya yi barazanar cewa zai kashe ɗan uwan nasa. Qala al-aqtulanna, qala inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace sai ya kashe shi. To shikenan, yace ai in kace zaka kashe ni kawai baka yadda da hukunci, ai ba ni na karɓa wa kaina ba, Allah ne ya karɓa. Allah ko bai karɓa sai dan wanda suke tsoron sa. In ka miƙa hannunka zaka kashe ni ma, ni dai ba zan miƙa hannuna zuwa gare ka dan in kashe ka ba. Ba dan ina tsoron ka ba, ba dan ka fi ni ƙarfi ba, ba dan komai ba, a'a, saboda inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah ubangijin talikai. Ni abinda ma na so tun da ka matsa, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalimin. Ka haɗa zunubi na da naka, in ka kashe ni ka kwashe zunubai na kenan. Ka haɗa da naka, in yaso sai ka je ka shiga wuta maimako na da kai ɗin, tun da haka ka zaɓa. Allah ya buga sama wannan magana na Habil, ya ce daga yau wannan shine hukuncin wanda ya kashe wani, wa zalika jazaa'u zalimin ay alqatili. To shikenan, sai zama daga ran nan duk wanda ya kashe wani ya kwashe zunubansa duka, ko da shi ma wancan din ya taɓa yin kisan kai fa, ya haɗa har da kisan kan da wancan, ya kwashe, zai je wuta maimakon shi, Allah ya kiyaye. To Annabi Adam zai tafi aikin hajji kamar yadda ya saba zuwa a nan haramin Makka, sai ya damu ƙwarai da makoman ɗansa Habil, ya ji Ƙabil na masa kurari, sai ya bai wa sammai guda bakwai amanansa cewa ga amanan ɗana Habil. Sammai suka ce suna jin nauyin amana, amana magana ce mai girma, ba za su iya karɓa ba. Ya bai wa ƙasai bakwai, ƙasai suka ce amana tana da nauyi, ba za su iya ɗauka ba. Ya bibi duwatsu ya ce ga amanan ɗana, ku ba shi kariya, na bar muku shi. Suka ce wallahi amana kalma ce mai nauyi, ba su iya ɗauka ba. To a nan sai ɗan wannan sai ce wai kana ta cigiya, kana ta cigiya, wa za ka bar amana? Ba gani ɗan uwansa ba, ka bar mu mana. Kuma faɗa man shi ɗin ne abin tsoro. Ce to shikenan, tun da kace za ka ɗauka, to shikenan, na bar ma ɗin. To shine Alƙur'ani ke cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah yake cewa mun bijiro da amana ga sammai su ɗauka, suka ce ba za su iya ba. Mun miƙa wa ƙasai, suka ce ba za su iya. Mun miƙa da suka za su iya ba. Dan adam kuma da karambani yace gashi zai ɗauka, ya ɗauka. Wa hamala al-insan, kuma shi gashi yana da cututtuka guda biyu, innahu kana zaluman, mai yawan zalunci ne, jahulan, mai yawan jahilci. Zaluncin kaɗai ya isa ciwo cewa ba za a riƙe amana ba. Ko da mai adalci ne, in jahili ne ba lalle ya riƙe amana ba. To cututtukan sun yi biyu, ga jahilci ga zalunci. Innahu kana zaluman jahula. To a nan wurin da ya tafi shine sai ya kashe shi. Fadawwa annahu nafsu qatla akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Sai ya kashe shi, ya zama cikin tababbu. Ya rasa yadda zai da gawan, yana ta yawo da shi. Har daga baya dai ya ta yawo da shi, wato sai Allah ya tausaya wa shi gawan dan ya mutunta dan adam, sai ya ciro mala'iku biyu da sufan hankaki, suka yi kamar sun yi faɗa, kamar ɗaya kashe ɗaya, ya tona kabari ya binne ɗaya dan ya gwada masa. Fa ba asallahu guraban yabhasu fil ardi liyuriya kayfa yuwari sawata akhi. Qala ya walati a'ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin.
Sai Allah ya turo hankaki guda biyu don su gwada masa yadda ake yi. To shi ne yau kuka ce yanzu a ce wani na kasa binne ɗan uwana, har sai da hankaki na so gwada mun, shi ma sai tona rami ya binne shi. So bayan ya kashe shi, sai ya ɗauki matar da yake so bayan ya binne shi, ita wacce wadda abokiyar tagwaɗin nasa, ya gudu da ita. Da ya tafi da ita ya bar gidan, ya je wani waje can daban, sai shaiɗan ya bayyana masa, ya ce masa, dama shi ya zuga shi ya kisan, ya koya masa ma yadda ake. Sai ya ce masa, ka san me yasa da wuta ta sauko ta gane ƙurbanin ɗan uwanka, baikon da ya bayar, kai bata gane naka bace? Ban sani ba. Sai ce saboda ɗan uwanka yana laɓewa yana bautan wuta ba tare da kai da babanka kun sani ba. Shi yasa da wuta ta sauko sai ta gane nashi a matsayinsa mai bautan ta karɓa, kai kuma ta ƙi karɓan naka, wanda shi ya ɓata ma rai ma har ka kashe shi ba tare da duk kun sani ba. Da haka kai ma in kana so nan gaba in ka kawo qurbani wuta ta sauko daga sama ta ci, to ka riƙa bautan wuta. In ta sauko za ta gane kai ka kawo wannan kyautar. To daga nan sai ya gina wajen bautan wuta yana yi, ya kafirci. Sai ya zama a bayan Allah, bayan Allah farkon abin da aka bauta a bayan ƙasa shine wuta. To shine a nan wurin Allah ya ce yanzu kai ɗan adam, in girmama ka, in fifita ka, in tsine wa bawa na Iblis a dalilinka. Iblis ba da ni yake da matsala ba, da kai babanka Adamu yake da matsala, bai da matsala da ni, amma a dalilinka na tsine mar. Amma yau ka zaɓi ka bauta masa koma bayana. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibudun haza siratun mustaqim. Ashe kai dan adam ba mu da kai dan adam ba mu alƙawari da ku cewa kar ku bauta shaytan ba, maƙiyin ku ne mai bayyana kiyayya, ku bauta mini ni kadai, amma ku zo kuna bauta masa. To wannan sai ya zama daga lokacin shi an rasa shi. Annabi Adam da ya dawo kaga yanzu bai da ɗaya, daga wanda aka kashe sai wanda ya kafirce. Da Allah ya zo saka masa, tun da ya yi haƙuri, ya yarda da ƙaddaran Allah, ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa, da Allah ya zo saka masa ya ba shi ɗa sabo fil, kuma annabin Allah, farkon ɗansa annabi da ya haifa kenan, shine annabi Shisu alaihi salam, shine farkon ɗan annabi Adamu na cikinsa kuma annabin Allah. Allah yana da shi magaji wanda shi zai gaji annabi Adam bayan ya tafi. To bayan Allah, annabi Adam abin da Allah ya rubuta masa a duniya shekara 1000 ne. Malamai suna cewa Allah ya gaya annabi Adam cewa shekara 1000 zai a duniya. Sai ya buƙaci Allah ya nuna masa ‘ya'yansa. Sai ya ga a ‘ya'yan akwai wani kyakkyawa a cikinsu, ya tambayi shekarunsa. Aka ce shekaransa 60 ne. Ya ce Allah ina ma ka ƙara masa ya kai 100. Sai ya ce a to ai na riga na rubuta shekaru na raba, sai dai a cikin naka zaka bashi. Sai ya ce to a cikin nawa ɗau 40 a bashi. Sai aka ɗau 40 aka bashi, sai zama zai shekara 100. Wannan malamai suna cewa annabi Dawudu ne alaihi salam, baban Suleiman. Shi kenan annabi Adam yana zaune da shekara 960, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo. Ya ce me ya kawo ka? Ya ce na zo ɗaukar. Ya ce a ai lokaci bai ba, kai da muka yi shekara 1000 zan yi, yau shekara na 960, sai ka zo. Sai ce ka manta ka kyautar da 40 ma wani cikin yayanka. Shi ne cewa ɗan adam, manzala salatu ta nasiya Adam fa nasiya banuhu. Annabi Adam shi ya fara mantawa, sai yayansa ma suka biye suka yi gado, suka gado mantuwa. Gashi sun yi alkawari da Allah ya kyautar da shekarunsa, amma daga baya kuma ya zo ya ja cewa shi fa shekarunsa 1000 ne. To shi ne Allah a falalansa, daman shi Allah komi nasa akwai lauhul mahi wal isbat, akwai Allahul mahfuz. Allahul mahfuz bai canza ba. A cikin lauhul mahi wal isbat kuma yakan bar wa bayi su ga abin da yake ciki, amma yana iya canzawa. To a cikin lauhul mahi wal isbat shekaru annabi Adamu an mai da shi 960, amma daman tun asali a lauhul mahfuz 1000 ne bai canja ba. Annabi Dawud A Lauhul Mahfuz wal Isbat an gwada wa Adamu shekarunsa 60 ne kacal, sai ya bashi 40. Ashe bai san a Lauhul Mahfuz 40 ɗin yana nan dama a rubuce ba. Sai aka yadda aka bashi. Da aka bashi shi ko Allah ya ce to a falalansa ya ƙara masa 40 ɗin, ya ciki ta dubunsa, ya ciki ta dubunsa. Sai Allah ya ciro mala'ika ya ɗaura sa. To bayan ya bar duniya ya yi baƙin ciki cewa shi ba tafiya barin duniya dame shi ba, bai kewan duniya ba, amma a ce maƙiyinsa Iblis ya ga ƙarshen bayansa, ya ga ya tafi ya bar shi, shine damuwarsa. Allah ya ce a ai ban tsawaita kanansa ba sai dan ya ci gaba da ganin baƙin ciki, saboda zai ga manyan 'ya'yanka, jikokinka annabawa manya, waɗanda wannan sai ya gwammaci dama ya mutu tun farko, wanda zo su yi daraja su ɗaukaka fiye da yadda ake tsammani. To ba annabi Adam ya rasu, dama inda ya sauka a Sirdip ne tsakanin Indiya da Sri Lanka. A wurin ya rayu, yana zuwa hajji ya dawo. Malamai sun ce ya hajji ya fi sau 70. Da yake 70 wata kalma ce da take ishara ga kasra, yin abu da yawa. In an ce sau 70 ana nufin adadi da yawa, ba lallai wai 70 a 70 ba. To bayan ya rasu, ɗansa Annabi Shisu shine magaji. Shisu shi ya ci gaba da tarbiyyan wato aljailul bashari wanda ya gaji Annabi Adam. Bayan nan 'ya'ya da jikoki suka ɗan fara yawa. Shi kuma Shisu bai fi annabi kai tsaye ba, ya dai haifi 'ya'ya masu albarka, sun ci gaba da masa biyayya har lokacin mutane suna kan tauhidi, suna kan addini guda ɗaya, suna kan bautan Allah, ba wani tsafe-tsafe ko kauce hanya, in banda wancan guda ɗaya da ya je yana bautan wuta shi kaɗansa. Ba wani kafirci a duniya wanda za a ce gashi nan yawa. To ana nan har a cikin jikokin Shisun aka samu Lamik ko Lamak. Sunansa ya zo da yadda ake rubuta Lamak ko Lamik, duk sun rawaito shi a cikin littattafan tarihi. In an duba Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Shamsuddin Zahabi, za ga cikin salsalan ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya jero ta har zuwa kan Annabi Nuhu, ya zo kan Lamik ko Lamik, Lamak ko Lamik. Lamik ɗin nan kuma shine baban Annabi Idris alaihi salam, shi kuma jika Annabi Yushau ne. A so Annabi Shisu nake nema, Annabi Shisu alaihi salam, Shisu kuma ɗan Adam. To Annabi Idris suna cewa, malaman tarihi suna cewa shi ne farkon wanda aka saukar ma rubutu da karatu. To kafin mu wuce nan, darussan da za mu ɗauka a ciki, tun daga inda muka ce Annabi Adam ‘ya'yansa Habil da Ƙabil su suka fara faɗa, kuma kisan farko, kisan kai na farko da aka yi a duniya kenan a tarihin ɗan adam gaba ɗaya. Kisan farko da aka yi a duniya shine kisan da Ƙabil ya wa Habil. Me darasi a ciki? Mu koma baya mu gani me ma ya haɗa su faɗa in the first place. Shine wato conflict of interest, wato maslaha biyu su yi karo da juna, shi ya jawo faɗa. Duk inda kaga an ja wani ya ja, maslaha ce guda biyu suka yi karo da juna. Ta yi duka personal interest ne guda biyu, ta yi ɗaya kuma wato public interest ne, ɗaya personal interest. Wato ta yi zama wannan maslaha amma ne, wannan maslaha khassa. Ta yi wannan kuma duka maslahohin maslaha khassa ne, kowanne na ƙashin kansa ne, ba na al'umma ba ne. Ta yi ko maslaha ce ta addini, duk dai yana iya yiwuwa. Amma kullum karo na maslahohi guda biyu shi ke jawo faɗa. In ba karo na maslaha da maslaha, to ko cacan baki ba za a yi faɗa ba. Yana iya zama karo tsakanin gaskiya da ƙarya. To tunda dama Allah da jaraba da muka faɗi a baya sa ita wancan Habil aka ce ya aura ta fi wacce Ƙabil zai aura kyau, to sai ya zama tashin hankali. Na biyu, darasi da za mu koya shine maslahar mecece? Maslahar ta kuɗi ce, ta kujerar mulki ne, ta menene maslahar da ta yi karo da juna ta jawo kisan kai? Abin mamaki, ba kuɗi ba ne, ba mulki ba ne, maslaha ne kan mace, kan mace. Wato ma'ana a taƙaice, kisan farko da aka yi a duniya ba kan kuɗi aka yi ba, ba kan gadon kujerar mulki ba ne, ba kan ƙwace iyakan gona ba ne, ba kan iyakan ƙasa ba ne, ba a kan mace ne. Ashe kenan Su mazaje ba su da jaraba da Allah ya musu a duniyar nan, duka zaman su kamar mace. Tun da gashi hatta kisan kai da aka fara yi ba yi kan komai ba sai kan mace. Wannan darasi ne babba da ya kamata a kula da shi. Shi yasa musulunci ya wajabta mana killace matan, rufe su, kar a riƙa barin su sakaka suna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ba za su fito suna tabarruji kamar tabarrujin matan jahiliya na da ba. Kuma kada mu riƙa yi wa abokai taɗin matanmu. Matarka in tana da kirki, tana maka biyayya, tana kar ka yadda ka cika abokanka da hiranta cewa ai ni kan na yi sa'an mace, kai wallahi matan kirki kaza da kaza. To lokacin da kake nan kar ka ɗauka wasu suna daɗa son ka ne, a kana daɗa dasa musu ƙiyayyanka da maka hasada a rai da jiran ko ka sake ta, ko kuma in ka ƙi ka sake ta su kulle yadda za a yi auren ta ya mutu su su aura, ko kuma in abu ya gagara inda dama ma su kashe ka don su aure ta. A samu wani mai ƙarfin zuciya ya kashe ka, koyi dabarar da za ka yi, wato ya kashe ka ko ta hanyar sammu ko ta hanyar wani abu don ya auri waccan matan da ka tallata masa kai da kanka ta hanyar hira. Tunda da baka masa hiranta ba, da ba kai mar talla ba, da ba kai mar talla ba, da bai nemi ga bayan ka ba, tunda bai sanya matarka take ba, bai sanya daɗin zamanta ba, kai ka zo ka gaya mar talla kake mar kenan. Tunda ka tallata mar, kai ba da niyan talla ba ne, amma shi ba yanda za ka gaya masa ga rayuwa mai daɗi na aure da tafi ta gidan shi, ga irin matar da ka samu mai hankali mai biya fiye da ta gidan shi, yadda ke ta fama da matsala a gidan shi, kai ko kada ta dan gaya masa naka, to ba abin da zai so kaman ko dai ka sake ta ko Allah ya dauran ka, dan shi ma ya aura ya samu irin wannan rayuwa mai daɗi da ke ciki. Idan ko ba ta da kirki, nan ma ba so ka faɗa, saboda in ka taɗa ta a matsayin mara kirki, ka yaɗa abokai, ka yaɗa gida, ka yaɗa ko ina, duk masu sauraron ka, nan kuma ran da auren ta ya mutu kowa ba zai aure ta ba, ka tozarta ta. Watakila akwai wani da baka faɗa ba, bai sani ba ya aura, bai san ba ta da kirki ba, to in ya aura yana iya haƙuri da ita ya zauna da ita, ce wallahi da dai ban yi auren nan ba, wallahi da ba zan aure ki ba, amma tun da na aura to zan haƙuri in zauna da ke a haka. Akwai irin wannan maza. So kaga kenan ba dan faɗan da kai ba da ba haka ba. So wannan kenan, sai ya zama wannan shi ma abin kiyayewa ne dole. So bayan wannan darasin na cewa kan mace, darasi na biyu, na uku, abinda za mu koya shine kar ka manta me sana'an Ƙabil, sana'ansa noma. Me sana'an Habil? Sana'ansa kiwo. Ashe fafatawa tsakanin manoma da makiyaya tsohon labari ne, tsohuwar magana ne. Ashe tun farko faɗan farko da aka bi nama tsakanin makiyayi ne da manomi. Ba na ce wai dukkan manomi halin Ƙabil yake da shi ba, ba na ce duk makiyayi mutumin kirki ne halin Habil yake da shi ba, amma yana nuna tsufan clash tsakanin manomi da makiyayi, cewa ba clash in yau ba ne, ba na jiya ba ne, ba ma kan iyakan gona ba ne, ba kan abincin gona ko dabbobi sun shiga sun cinye wani ba ne, clash suka yi akan mace. Ashe kenan kaga shi ma in kana so ka samu tarihin conflict, to ya kamata ka gano conflict na farko da aka samu tsakanin makiyayi ne da manomi. Ba yana nufin duk inda makiyayi ya faɗa da manomi makiyayi na da gaskiya ba ne. Sau tari aka samu makiyayin bayi da gaskiya, manomin ne ke da gaskiya. Wani lokaci kuwa samu manomin ne bai da gaskiya, makiyayin ke da gaskiya. Wani lokaci a samu rabi makiyayi bai da gaskiya, rabi manomi bai da gaskiya, rabi makiyayi na da gaskiya, rabi manomi na da gaskiya. Sai an je kotu alkali ne zai iya gane wannan. To wannan kenan. Sannan na biyar, abin da ya kamata mu kula yanzu, wato girman amana. Amana da Annabi Adam ya ce zai ba wa sammai bakwai har kasaita su da buwayarsu da ɗaukakan su, suka ga amana ta musu nauyi. Yanzu duk yadda kai tsalle ka taɓa sama ba za ka iya ba saboda ɗaukaka, saboda girmanta. Duk yadda ka so ka ga iyakan sama ta ɗaya ma ba ka iya ba da na sammai bakwai. Amma duka sammai bakwai ya tara ya ce ga amana, suka ga nauyin ta, fa abaina an ya hamilnaha wa ashfaqna minha, suka ki ɗauka saboda jin tausayin kai. Suka ji tausayin kan, suka ga ba za su iya riƙe amana ba. Amana babbar magana ce. Ƙasai suka ce ba za su iya ba. Duwatsu har buwayan dutse, duk inda ka tafi ka dawo dutse yana nan yana kafe yadda yake. Duk inda aka kau da wani abu, dutse yana nan yana kafe a inda aka je shekara dubbai bai kau ba, amma ce ba zai iya ba.
Amma ɗan adam saboda karambani ya ce shi zai iya, kuma da ya ɗauka ɗin ya gaza. To kaga wannan kenan ya nuna mana girman amana. Sannan ya nuna mana ɗan adam a necansa ne akwai element na zalunci, a ɗabi'arsa ce akwai element na jahilci. Don haka akan haife shi ne jahili, bai san komai ba. Ɗan adam ya zo duniya, aka haife shi ne mai son kansa. Uwarsa ta bashi nono ma sai ya gantsara mata cizo saboda zalunci. Wanda ya fara haƙori yakan gwada haƙwaran ne akan nonon uwar shi, haƙwaran suna yi ko ba sa yi, ana yake gwada ƙarfin haƙorin shi. To kaga kenan yana da elements na zalunci a jikinsa, sai da in an kawar, cututtuka ne wanda suke buƙata a musu treatment ya warke. Zaluman kuma zaluman akan siga na sigul mubalaga, ai ala wazni fa'ul, zaluman bi ma'ana fa'ulan, jahulan shi ma fa'ulan, mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Kaga yana buƙatar a masa magani ya warke. Sannan na shida, abin da ya kamata mu kalla har yanzu shine haƙuri da Annabi Adam ya da yadda da kaddara da yadda da ikon Allah, cewa wannan haƙurin sai ba shi fiye da abin da tun da yake haihuwa bai taɓa haifan ɗa da ya kai shi su ɗan Adamu ba, bai taɓa haifan ya ɗa mai albarka wanda ya gaji rawanin annabta a dukkan 'ya'yan da ya haifa a farko kaman shi su ba. Yalla da shi sun aka fara ba a jarrabe shi ba, ba zai ga tsadan ɗan ba, ba zai ga tsadan annabi shi sun da Allah ya bashi ba. Amma in Allah ya jarrabe shi da waɗanda ba su riƙe daidai ba, waɗansu ma su mutu, waɗansu kuma su ɗaya kashe ɗaya, ɗayan ya kafirce. To idan ya zama damuwa ta zo, abin da yasa in gari ya waye muke farin ciki, wallahi ba dan komai ba ne, dan mun fito duhun dare ne. Duhun dare shi ke faranta mana rai da asuba cewa duhu ya ƙare. Da dukkan rayuwar cikin hasken yini ne, wallahi ba za mu taɓa appreciating hasken nan ba, saboda sai duhu ya zo ake appreciating hasken gobe. Da dare bai zo ba, jama'a ba su gode wa Allah gari ya waye ba. Amma dare ya yi, kowa ya nemi ya kalla ya gani da ido ya kasa, sai da toci. Kowa ya nemi abin da zai a cikin haske ya gagara, sai da toci. Dole aka jira sai da gari ya waye. To sai ka ji ana ta alhamdulillah, alhamdulillah, gari ya waye. Dan me? Dan an fita duhun dare. To wannan shine hikima da ya kamata mu koya, wato a cikin darussan da ya kamata mu ɗauka a cikin kaɗan daga cikin wanda ya kamata mu ɗauka a cikin shi wannan tarihi na Annabi Adam da 'ya'yansa. Sannan kuma shi Annabi shi su a matsayinsa na magaji da ya zo a ƙarshe, kuma da Allah ya tara masa ya zama khalifan babansa, malaman tarihi suna cewa yana cikin bunatul Ka'aba, yana cikin waɗanda suka gina Ka'aba, Alka'abal musharrafa. Bayan babansa Annabi Adam ya sabunta ginin Ka'aba yana da rai, an tun da Annabi Adam shekara 1000 yayi, kaga shekara 1000 kuma ai da yawa. Da haka shi ma da ya zo an ce ya jaddada ginin Ka'aba according to waɗansu malaman tarihi. To ala ayi halin dai yana nuna ya gaji uban a bayan ƙasa, shine khalifansa, shine magajinsa, kuma shi ya ci gaba da tarbiyyar al'umma 'yan adam gabaki ɗaya, har shi ma Allah ya azurta shi a jikokinsa aka sake samun wani annabi, shine Annabi Idris. Malaman tarihi suna cewa Annabi Idris alaihi salam shine farkon annabin da Allah ya fara saukarwa rubutu da karatu, wato a rubuta a karanta da ba a san shi ba har Annabi Adam ya bar duniya. A rubuta a karanta ba a san shi ba har Annabi shi ya bar duniya. Suna cewa Idris shine farkon wanda ya rubuta ya karanta, shi Allah ya fara ba ilimin rubutu da karatu. Har ma malaman ishtiqaqi na ilimin Larabci suna cewa sunansa Idris an ciro shi ne, an ishtiqaqinsa daga darasa ya durusu darasan, ma'ana ya karanta, yana karanta, sai aka ce Idris alawun if'ain, wato kama ce mutum mai yawan karantawa ko sai zama wato wannan kenan, sai zama dalilin da yasa ya samu wannan suna kenan according to malaman tarihi. Ya tabbata cikin hadisin Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, al-Jami' sahih nasa, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kana nabiyyin min al-anbiya yakhuttu, faman wafaqa khattuhu khattahu fazaka. Wato wani balarabin ƙauye ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: ya Rasulullah, a garinmu wato mutane suka rubuta, suka yi zane a ƙasa, su yi zane kuma su riƙa mutane bayani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to akwai wani annabi a cikin annabawa da suka gabata, yakan shi yana rubutu, ma'ana farkon wanda ya rubutu shine Annabi Idris. Duk wanda zanensa ya dace da nasa, to wannan daidai ne. Wannan hadisin waɗansu malamai masu ramli ko masu duba suna hujja da shi, wai cewa ai an halatta ramli in dai zanen ya dace da na Annabi Idris. To ya kai kasan ya dace ko bai dace ba? Ina ka ga na Annabi Idris ɗin? Kaga kenan ba zai yi ba. Sannan kuma ai ba duk zane a ƙasan ne laifi ba, akwai ilimin hisabi. Wannan an san ana zanawa a ƙasa. A ƙasan nan hatta ilimin da ya shafi karatun fiqh ana fitarwa, za a fitar da hukunce-hukunce, al-ahkamul fiqhiyya, za ka ga zanen su za a yi a ƙasa, a fitar maka da raka'o'in sallah da hukunce-hukuncen su, ya suke gyaruwa, ya suke lalacewa, zakka da nisabinta da abin da ake biya a kowanne, a fitar maka a ƙasa. Mu ɗin nan duk da muka yi karatun zaure, alhamdulillah, malamanmu na zaure sai da suka ɗebo ƙasa suka zana mana nisabin zakka na hatsi da yadda ake biya, da na dabbobi, da raka'o'in sallah, da yadda suke gyaruwa, da yadda suke ɓaci. Kuma tun da suka zana mana muka riƙe, alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna, har yau ba manta ba. Da yake yawanci inda an zana sai zama kamar nakshi ne, yadda ka san nakshi ne fil hajar, kamar a jikin dutse aka zana abu, so ba zai fita ba. Ya ma fi karanta a littafin rukuwa. To wannan kenan. Wannan bawan Allah, kamar yadda na faɗa, shi ma ba a tura shi wajen wata al'umma ba. Shi ma Annabi Idris, kamar kakansa Annabi Shisu, ba wata al'umma kafira da ta bijire wanda aka aike shi wurinsu. Jama'a na rayuwarsu, kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fi wa maktalafu fi alladhi utu min ba'di ma ja'ahum ilmun baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Al'umma tana nan al'umma guda ɗaya, ana nan faktalafu, sai suka saba, sannan fa ba'atha Allahu nabiyina, bayan sun saba sun kauce hanya, sai Allah ya turo musu, ko kuma suka saba wa almilla wahida da suke kai, suka rarrabu, sai Allah ya turo annabawa su zo su saita su. To sai zama Annabi Nuhu, jika Annabi Idris, shi ne farkon annabi mursali da nassin Qur'ani. Alqur'ani yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna auhayna ilayka ay ya rasulullah, ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilayka kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina, bai ce min qablihi ba, sai ce min ba'dihi. Ya rasulullah, mu muka maka wahayi kamar yadda muka yi wa Annabi Nuhu wa kama yana ila Nuhin, kamar yadda muka Annabi Nuhu wahayi wan nabi. Wato kama wana ila Nuhin wan nabiyina, bai ce min qabli Nuhin ba, min ba'dihi, ay min ba'di Nuhi. Da haka ba taɓa annabi mursali kafin Annabi Nuhu ba. Ya sallallahu, mun maka wahayi kamar yadda muka yi wa Annabi Nuhu da waɗanda suka zo bayansa, da annabawan da suka zo bayansa, ba wanda suka zo kafin shi. Annabawan da suka zo kafin shi kan ba yake su wajen kowa ba. Wa wahayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sadaqa. Wa wana ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbab wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa atina Dawuda zabura. Sadaqa Allahu alazim. To sai zama Annabi Nuhu shi aka fara aikowa, kuma an haife shi a nan ƙasar Babila. Shi Annabi Nuhu, lokacin civilization na ɗan adam ya ƙaura, ya matsa daga ƙasar India ko tsakanin India da Sri Lanka, ya gangaro sauran cikin Asiya wurin ƙasar Babila, wato inda daular Farisa take, inda bitahdid a Iraq. A nan aka haifi Annabi Nuhu ala nabina Muhammadin alaihi salatu wassalam a garin Iraq. Lokacin ana cewa ƙasar Babila ko the land of Babylon. To a nan aka haifi Annabi Nuhu alaihi salam, kuma ya girma ya kai shekara 40. Allah ya ƙunshi zuwa ga mutanensa, ya yi ta musu wa'azi, ya yi ta musu wa'azi, ba su karɓa ba. Ya yi ta musu wa'azi a bayyane, yana musu a ɓoye, ba su karɓa ba. Yadda Alƙur'ani ke ba mu labari: inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, an i'budullaha wattaquhu wa ati'un, yaghfir lakum min dhunubikum wa yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamman, inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan, fa har zuwa ƙarshe. Allah ya ce Mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa cewa ka ja musu kunne, ka musu gargaɗi kafin ranar azaba mai raɗi ta zo. Ya zo ya gaya musu, ya ce to ni fa dan aike ne, na zo muku gargaɗi, in ja kunnen ku, in muku wa'azi. A cikin suratul Hudin alaihi salam cewa ta sana nuna ila qawmi fa qala ya qawmi la malakum ila ghayru inna kafa lakum azabun min alim. Qala malau zakum qawmi ma naraka illa basharan mislana. Ya ja musu kunne, ku kaɗai ta Allah, Allah ne ubangijin ku shi kaɗai, ku daina bauta gumaka, ina ji muku tsoro ranar azaba mai girma. A cikin suratul La'araf kenan, yawmin azim. Wannan kuma azabun alim, azaba mai radadi. Qala ya qaum, sai mutanen suka tambaye shi tukunna. Dama kullum aka turo annabin Allah, farawa da Annabi Nuhu, wato in annabi ya isar da sako, ba tarkacen mutanen gari ke bashi amsa ba, manyan garin ke amsa. Sai ga ce qalal malau min qaumi, qalal malau lazina sabaru min qaumi. Kullum malau suke amsawa. Malau kuma yana nufin manyan gari, elite, wato manyan gari, alul halli wal aqdi, masu ɗaurawa su kwance a gari, wanda su ne manyan mutane a garin, su suke faɗi ma naraka illa basharan mislana. Kai kake ganin kanka cewa wai ka ana ganewa kai dan adam ne kamar mu, cewa kai ɗin nan dan adam ne kai ma kamar mu, ba mu ta inda ka zama daban har ka ce mana Allah ya koka mu yadda ba. Cewa wa ma naraka baka illa allazina hum araziluna. Kuma da ka zo kai wa'azin ma, tun da ka fara abinka, ba mu ga wanda suka amsa kiran ba face leburorin cikin mu, leburorin gari waɗanda ba bakin kowa suke ba, su ne yan ina da aiki, yan kafintoci, yan abin nan kwata kwashe shara, leburori dai. Arazil ismu jam'in ne, mufradinsa arzal, araziluna, kuma af'alu tabdili ne na razil. Razil kaskantacce, arzal wanda ya fi kaskanci, kasan kasa. To in suka ce arazil, jam'u taksirin ne, jam'u muzakkar salim din shine arzaluna. Shi yasa a cikin suratul Shu'ara ya ce qalu anu'minu laka wattaba'akal arzalun qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi la tashurun wa ma ana bi taridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin. Sadaqallahu alazim. Cewa ma bika bayan kaskantattun al'arzaluna, ba raziluna ba fa, arzaluna, wanda suka fi kaskanci a jama'a musu ne fa mabiyan gaba, talakawan mu matsiyatan ciki gaba ɗaya. To ma goga ka faɗa da su a gaban ka mu ce wani ma mabiyanka ne. Da ma za ka ware musu lokaci daban, mu ka mana lokacin mu daban, ka sa musu ran da zo ka musu wa'azi, ka sa mana ranar mu daban a matsayin mu na manya, to ma duba yiwuwan mu zo. Shine ke ce musu wa ma ana bi taribil mu'mini, wallahi ba zan kori bayan Allah mu'minai ba. Saboda ko wa ma ana bi taridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Ba zan taɓa koran mutanen da suka yi imani da ni ba, na san za su gamu da ubangijin su Allah. Ni dai ina ganin abun nan dai kun jahilce shi, ba ku san shi ba ne. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mun sake dawo wani mako. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ula siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi daril azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun, alhamdulillahi. Assalamu alaikum.